Hakikanin al'amari, al'amarin kasuru jama'a ba shi da ƙaidi, ingantacciyar maganar da ita kaɗai ce daidai. Sauran maganganun duk masu rauni ne. Karanta Zadul Ma'ad, karanta Tahdhibis Sunan. Duk wata magana da ta ce tafiyar kasuru sai an yi kilomita kaza ake kasuru, wannan magana kuskure ce. Duk wata magana da ta ce ƙayyade adadin kwanaki kamar wannan fatawar ta Ibnu Abbasin, ina son ka kiyaye, hadisin daban, fatawar shi daban. To duk wannan ainihin malamai sun kuskurantar da su. Abin da yake daidai shine ba a ƙayyadewa. Kamar yanzu munan da ake cewa mil 48, mil 48 ɗin nan ya zo a hadisi fa, annabi ya yi tafiyan mil 48 ya yi kasuru. Ita ma waƙe a ce ainiya, sai wasu suka ce sai an yi tafiyan mil 48 ake kasuru. To yayin da suka faɗi wannan, sai kuma ga wani hadisi cikin Sahihu Muslim, shi kuma yana cewa annabi ya yi tafiyar mil 9 ya yi kasuru. Sai kuma ga wani hadisin har wa yau a cikin Sahihu Muslim yana cewa annabi ya yi tafiyar mil 3 ya yi kasuru. Sai kuma ga wani a cikin ainihin Musannaf na Ibnu Abi Shaiba, Abdullahi dan Umar na cewa idza qasartu milan kharajtu salah, in na fita mil guda ma kasuru zan yi. A ƙarƙashin wannan, ƙayyadewa da tazarar tafiya da adadin kwanaki ba daidai ba ne. Don haka in ka karanta Musannaf na Ibnu Abi Shaiba, Musannaf na Abdulrazak, Sunan Kubra ta al-Imam al-Baihaqi, littafin Fiqh Sunna na Sayyid Sabiq, sai ga akwai sahabban da suka yi tafiyar wata 6 suka je suka zauna a garin da suka je, kuma waɗannan watannin duk kasuru suke. Saboda ka'idar ita ce matuƙar kana nan a matafiyi, sa'iran, kana mai tafiya akan hanya ne, za ka yi kasuru, au nazilan, ko kuma ka sauka ne, ma damar dai kai musafiri ne, to za ka iya kasuru ko wata nawa ne. Wannan ita ce magana da take daidai jama'a.